Nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To da ne masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun so makaranta littafin Jarabar Rayuwa wanda Hadiza Salisu Sharif ta wallafa. Kuma mun ji daidai yadda Hari ta ƙulla makirci har ta fitar da ƙawarta Mairo daga gidan miji, sai gashi an ɗaura auren ita Harin da Modibbo mijin ƙawarta, kuma har amarya Harin ta tare. Muka ji da ta ga irin yadda yake kulawa da ‘'yarsa Mairo, idan tana kuka ya goya ta, koyaushe yana cikin tatsar nonon shanu mai ɗumi yana bawa ‘'yarsa. Don haka Mairo ta yi bulbul da ita don tana samun kulawa daga wajen babanta. Ko bacci ne da daddare a tsakiyar su shi da Hari yake kwantar da ita ya rungume ‘'yarsa yana jijjiga ta. To ganin hakan sai hasada ta shiga zuciyar Hari, ta bazama gun malamin nan nata ta ba shi abin da ya yakice Mairo daga zuciyar Modibo, ya zamo ya daina kulawa da ita, ya watsar da lamuranta. Muka ce Hari ta raba musu gurin kwanciya, yarinya 'yar shekara 2 amma ɗakin kwanciyarta daban. Muka ce to wannan halin da Mairo ta shiga ne yasa kullum mahaifiyarta Haule take yin satar hanya ta zo ta kula da ‘'yarta ta koma. Wannan shine rayuwa Haule da ‘'yarta Mairo. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yau ma da sanyin safiya Gwaggo ta ce, in kin gama tunanin ki sara tuwo ki ci. Ta ce to, ta sara tuwon ta sa a gabanta, amma sai ta kasa ci, tana tunanin kowane hali ‘'yarta Mairo take ciki. Sai ta leƙa tsakar gidan ta ga gwaggonta ta shiga ɗakinta. Sai ta fito saɗaf saɗaf ta juya tuwon a leda ta ɓoye a mayafinta ta fice. Duk abin da take yi gwaggon nata kallon ta take yi cikin labule. Tana fita gwaggon ta share hawaye tana tausayin ‘yarta da jikata. A hankali ta saɗaɗɗafa ta shiga gidan. ‘Yarta ta hango a ƙofar ɗakin ta na da tana cin ƙasa. A hankali ta saɗaɗɗafa ta ɗauko ta ta yo zaure da ita, ta zaunar da ita kan cinyarta ta rinƙa ɗura mata tuwon. Mairo kuwa ko cikakkiyar taunawa ba ta yi, take haɗewa saboda yadda ta kamu da yunwa. To yaro yayayye tun jiya rabansa da abinci, sai 10 za a ba shi karin safe, shi ma ruwan koko kawai, ai dole yunwa ta galabaitar da ita. Tana cikin bata tuwon sai ta ji an tsaya a kanta. Tana ɗago kai ta ga Modibbo na fuskan nan tasa a haɗe. Ya ce, wai ke wace irin maiya ce ne, eh? Ban yi miki kashedin zuwa gidana ba? To, duk ranar da kika koma zuwa gidan nan sai na sa yara sun bi ki da ihun kwartuwa. Ajiye min ‘yata ki tafi ki bani waje. Sai ko Hari ta fito, ta ce, to in ban da halin mutum ma da naci, ke da aka yi wa saki uku, wace bibiya za ki rinƙa yi? So kike ki dawo ne ya zama kuna yin zaman zina? Haule ta ɗago kai ta yi wa Hari wani kallo, ta girgiza kai kawai ba tare ta ce mata komai ba. Modibo ya fincike Mairo daga jikin Haule, ya ɗaɗawa Mairo duka, ya ce, duk ranar da wannan ta kuma zuwa kika je gunta sai na cire miki kunne. Mairo ta tsandare da kuka. Haule ta ɗago kai ta zuba Modibo ido. Tunaninta shine ko an canza mata wani, domin gani take kamar ba shi ba. Bata ankara ba ta ji Hari tana tankaɗa ta, fice fice da Allah, fice ki bar min gidan mijina. Haule ta juya ta fita tana share hawaye. Kwana biyu bata zo ba saboda abun da suka yi mata, amma a ranar ukun sai ta kasa daurewa, tunanin halin da ‘yar tata take ciki ya dame ta. Don haka ta sake ƙullu ɗan kokon da ƙosai a leda, ta zo gidan ta yi tara kuɓe kuɓe tana leƙe. Sai ta hango tsakar gidan ba kowa, ta yi saɗaf saɗaf ta wuce ɗakin ta na da sanda tana gidan. Sai ta ga ‘yar tata an sa tsumma an ɗaure mata ƙafa an ƙulle a jikin wani babban dutse wanda ba yadda za a yi ta iya jawo shi ta fita. Yarinya tana kwance a ƙasa sai ka zata bacci take yi, nan kuwa yunwa ce ta fafe mata ciki ta yi wannan kwanciyar a ƙasa. Haule ta yi sauri ta kwance mata ƙafarta da aka ɗaure a jikin wannan dutse, ta rungume ‘yar tata tana kuka, Ta kwanta koko da ƙosan nan tana bawa yarinyar. Tas yarinyar ta shanye, ta cinye ƙosan. Sai ga yarinya ta samu kuzari har tana wasa a jikin uwar. Ita kuwa Haule sai kuka take yi ƙasa-ƙasa yadda ba za a ji ta ba. A ranta tana cewa, ya Allah, kai ka ƙaddara mu ga wannan ƙuncin, Allah ka kawo mana ranar da za mu samu sauƙi, Allah ka kawo ranar da wannan ƙuncin zai wuce ya zamo tarihi. Sai ta ji motsi an fito tsakar gida ana ɗiban ruwa. Ta rungume ‘yar ta yi lub don kada a ji ta. Aka gama ɗiban ruwan aka shiga ban ɗaki. Ta kwantar da Mairo, ta mai da tsumman da aka ɗaure mata a ƙafa, ta ɗaure ta don gudun kada su ganta su dake ta. Ta miƙe za ta tafi, ta juya tana kallon ‘yar, ‘yar tana kallon ta. Za ta fito, ta zata yarinya za ta yi kuka, to sai ta ga ba ta yi kukan ba. Ta yi dai jagale ta zuba wa Haule ido. Motsin da Haulen ta jiyo ne na kwararwa a ban ɗaki ta san ana dab da fitowa daga wankan. Haka ta yi sauri ta fice daga gidan. Sai ta je gida, ta faɗa ɗakinta, ta samu can ta leƙo ta ɓoye kanta tana kuka, kukan da ta san ba mai yi mata magani sai Allah. Ta sa damuwa a ranta, duk ta bushe, ta rame saboda ba ta da wani sukuni a zuciyarta. Duk inda ta zauna sai ta yi shiru, ta tafi tunanin ‘yar tilo ɗin ‘yarta guda ɗaya da take cikin wannan uƙubar. Jaririyar yarinya wacce da a ce tana gidan ubanta kullum tana goye da ita ta ɗaure ta a bayanta don gudun kada sanyi ya dame ta, amma ita wai aka ware wa ɗaki take kwana ita kaɗai ƙwal, sannan su suna baccinsu, yarinya ta yi ta wanta gariri a tsakar gida cikin sanyi, ta jiƙe jikinta da ruwa, ta ci ƙasa, idan ta yi kashi ta cinye abinta. Ya ilahi, ina za ta samu kwanciyar hankali alhalin tilon ‘yarta guda ɗaya wacce duk a rigar babu wanda ya kai kyanta da yadda take gyara ta da kwalliya. Tun da ubanta Modibo mai yi ne, don duk sati ranar kasuwa idan ta tatsi nonon shanunsa ta sayar, cewa yake yi ta riƙe kuɗin ta sayo musu kayan kwalliya ko na sawa ita da Mairo, saboda shi ba shi da irin wannan duhun kan, domin idan ya je gurin babarsa a binni yana kallon yadda mata suke cikin gayu da kwalliya su yi kyau. Ya ce wasu ma ba su da kyan, kwalliya ce take fito da su su yi kyau, bare su matansu na Fulani ga farin ga kyau ga gashi. To da suna gyara su yadda mazan binni suke gyara nasu 'ya'yan, ai dole ne a kalle su a sake duban su. Hakan ne yasa yake kulawa da Haule da ‘yarta Mairo, ai kuwa duk rigan nan babu wanda ya kai su kyau da iya ado. A wajen Haule ake kwaikwayon kwalliya a yi irin ta ko a sayo zani irin nata don ana cewa ya fi kyau tunda ana ganin yadda yake mata kyau ɗin. Amma a yau ya tauzarta ta, ya ƙanƙantar da ‘yarsa Mairo, su da suke a da abin sha'awa ga kowa yanzu sun zama abin tausayi, don kowa ya ga Haule ya san abin da Mairo take ciki sai ya tausaya mata. Ko da yake duk da an san abin da ‘yar tata take ciki, amma da yawa zunɗinta ake yi, ana cewa ba ta da kunya, ‘yar farinta take yi wannan abun, waye yake kulawa da ‘yar fari, ‘yar farin da ko a gabanka kaga za ta taka wuta ko za ta yanke da wuƙa ba za ka hana ta ba, ko kallonta ba ka yi saboda kawaici da kunya. Ita kuwa ta fi tsare, ta kankare zuciyarta, kullum tana zarya gidan tsohon mijinta duba ‘yar. Duk wannan surutun suna isa kunnen Haule amma bata kula su ba, bata ma san suna yi ba. Haka suna zuwa kunnen iyayenta amma su ma ba su kula ba, bare su ce za su tsangwame Haule ko su takura mata ko su hana ta zuwa gano ‘yarta, sun rabu da ita domin su ma tausayi suke ba su. To yau an tashi da sanyi, Haule tana kudundune a cikin ɗaki ta ji sanyi ya yi yawa duk da rufar da ta yi, ba ta san wani hali ‘yarta take ciki ba. Ita ma da take da hankali ta san yadda za ta kula da kanta ta kudundune ba ta daina jin sanyin ba, to ina ga wacce ba ta san kanta ba bare ta sanya za ta kula da rayuwarta. Don haka ta yaye rufar ta ta tashi, ta nemi leda ta juya kokonta da gwaggon ta kawo mata har ɗaki, don a ɗakinta ta dama saboda sanyi su ji ɗumin wutar. Ta kurɓe ragowar ta.
Ta yayi mizanan atamfa ta rufa ta fice da sauri. A hankali ta shiga gidan. Ile kuwa yarinyar tana tsakar gida ta da malmala jikinta da kashi da fitsari, ta dame da ƙasa. Ta yi saurin jawo ruwan rijiya mai ɗumi ta wanke mata jikinta, ta duba cikin kayanta duk sun yi datti ciɗin ciɗin da su. A haka ta samu rigar sanyi ta saka mata, ta ɗaure mata kanta da ɗan kwali, ta ba ta kokon nan ta shanye. Tana kula da yadda ‘yar tata take numfashi, daga gani ‘yar ba ta da lafiya, ga jikinta da zazzaɓi. Ta runguma ‘yar tata tana share hawaye. Sai kuwa Hari ta fito ta nufi ɗakin. To, ban kaɗaɗɗiya, ta so ki fito, wacce bata yo gadon kunya ta Fulani ba, kullum kina bibiyar tsohon miji, wai kin manta ne saki uku ba a mai da mutum? Jama'a, ku yo ayari ku zo ku ga kwartuwa, kullum tana leƙe da gidan mijina tana magiya ya mayar da ita, duk da ta sani saki uku ne. Wasu gungun Fulani da suka zo wucewa, matafiya ne mata da maza da ‘ya'yayensu, jin abin da yake faruwa ya sa su tsayawa. Hari tana hankaɗo Haule tana cewa, kwartuwa ce jama'a, mijina take bibiya, ku yi mata ihu da tofin Allah ne. Jama'a ko suka hau aibata ta, Allah wadaran wannan hali naki, anya ko wannan usulin ba Fulatana ce, mu ba a san Fulani da irin wannan rashin kunyar ba. Har da masu dungure mata kai. Hari tana ta hankaɗo ta waje, ita kuwa Haule tana ƙanƙame da ‘yarta. Modibbo ya fito daga ɗaki ya rinƙa fincikar ‘yarsa daga jikinta, ita kuma ta ƙwaƙume ta, haka ya finciko Mairo daga jikinta. Hari ta hankaɗa ta waje, yara suka rinƙa mata ihu, haka ta fice tana kuka ta nufi gida. To labarin abin da ya faru ya je kunnen baffanta, ya yi mata faɗa, ya ce kuma kada ta ƙara fita ko ina. Haka ta haƙura ko ta daina zuwa gun ‘yarta. Tana kwance a ɗaki koyaushe cikin tunani da zazzafan tunani, yayin da wani bawan Allah da matarsa ta rasu ta bar shi da marayun ‘ya'ya guda biyu ya fito yana son aurenta. Baffanta ko shawara bai yi da ita ba ya aura mata shi. Aka kai ta can nesa da rigarsu, tana ji tana gani ta rabu da ‘yarta. To, mai rukuwa tana gidan babanta, rashin kulawa sai abin da ya ƙaru. Yunwar safe da take rikita yarinyar shi yasa take fitowa tsakar gida, duk abin da ta tsinta shi za ta ci. Haka har kashin kaji idan suka yi ɗauka take yi ta ci. Ruwan kuwa da ake zuba wa kajin suke sha, to ita ma shi ne ruwan nata shan. Ƙasa kuwa ba a magana, kullum cikin cinta take. Ga rashin kulawa da ba ta samun wanka, ba wanki, dauɗa ta danƙare mata. Yarinya fa ta rinƙa fama da zawo har ya kai ta ga kwanciya da kasa tashi, tana numfarfashi, ta yi amai ta galabaita. Tana cikin zawon da ta yi tana kwance tana nishi, Modibo ya fito daga ɗaki, sanyi yana kaɗa shi yana ƙanƙame jiki. Yana fitowa tsakar gidan ya ci karo da mai kwancewar was a ƙasa cikin zawo da amai tana ta nishi. Ya yi salati, ya yi saurin durƙusawa gare ta, ya ɗago ta yana ƙwalla mata kira, Mairo, Mairo. Sai ga yarinya ta langaɓe a jikinsa. Ai bai kula da ƙazantar da take jikinta ba, ya saba ta aka faɗarsa, ya ja ya kekensa ya nufi can cikin gari da ita inda asibiti yake. Sun yi sa'a akwai 'yan nurse a ciki, suka karɓe ta, suna danna cikinta amai da kashin ya ƙara fitowa. Suka ɗiba don aunawa su ga tabbacin abin da ya haddasa mata matsalar. Suka jona mata ƙarin ruwa, likitan ya kawo sakamakon, sai ya hau Modibbo da faɗa kamar zai dake shi. Ku waɗanne irin dabbobin mutane ne, waɗanda ba ku san darajar 'yan adam ba, eh? Sai mun haɗa ka da hukuma, don dama duk irin ku muke nema waɗanda ba su san daraja da ciwon ɗan adam ba. Ya ce, likita ba ka yi min bayanin me ya faru ba, amma kana ta faɗa, me ya samu yarinyar? Likita ya ce, shirmen banza shirmen wofi kake yi, sakamakon barin yarinyar da yunwa da kuke yi, kun bar yarinya babu abin da take ci sai na jasa. Kaga sakamakon ya nuna mana abin take ciki, kashin da ta yi ita take cinye shi, tana cin kashin kaji, tana cin ƙasa, tana shan ruwan da kaji suka sha suka bari. Ba kwa ba ta abinci ta ci, bare ta samu mai gina jiki ta ci. Sai Modibbo ya hau salati tare da fashewa da kuka ya ce, wallahi sharrin matata ne, Hari ta cuce ni, daman izayar da take wa yarinya ta kenan ni ban sani ba.
Likita ya ce, ai rashin sanin darajar mutum ne, ya za a ce kamar wannan tatsitsiyar yarinyar ba uwata a gidan? Modibo ya ce, wallahi kaddara ce ta fitar da ita, matata mai kirki da ladabi, ina son ta tana sona, wallahi ban san me ta yi min na sake ta ba, kuma ba zan iya cewa ga yadda aka yi ma na sake ta ba, wallahi ba a hayyaci na na sake Haule ba. Likita ya ce, oho kai ka sani, yarinya mun kwantar da ita, sai ka je ka nemo wacce za ta yi jinyarta. Ya dafe kai ya ce, na shiga uku, wa zan kira ya jinyarta? Likita ya ce, ka je ka gawa mahaifiyarta mana. Ya ce, a yanzu ba zan iya haɗa ido da Haule da iyayenta ba, mutane ne masu kirki da sanin darajar ɗan adam. Bari dai na tafi birni na gaya wa gogona. Likita ya ce, kafin ka tafi birnin je ka nemo wanda zai kula maka da ‘yar tukuna. Ya ce, to. Yana fitowa cikin sa'a ya ga wani ɗan rigar su Haule, ya ce, don Allah idan ka je ka gaya wa gwaggon su Haule cewar Mairo babu lafiya, sun kwantar da ita a asibitin nan. Ai kuwa ana zuwa da aka gaya wa gwaggon Haule, tare suka taho da Baffa, ko da suka ga halin da Mairo take ciki da bayanin da likita ya musu, sai da suka yi kuka, suka san lalle cewar ba ƙaramar cuta aka yi wa Haule ba. Sun san duk kunya irin ta Haule, tun da ta mutsitsiki idonta kullum take zarya zuwa gidan uban ‘yarta ta san ba lafiya, dole ce ta saka ta. Baffa ya taho ya bar gwaggo a can, sai dare Modibbo suka iso shi da mahaifiyar. Modibbo rufe ido ya yi ya kasa duban gwaggon Haule. Sai da suka gamu ne da gwaggon Modibbo da gwaggon Haule, gwaggon Modibbon take cewa, me yake faruwa da Mairon ne, me ya same ta? Gwaggon Haule ta fashe da kuka ta ce, ai Modibbo ɗanki ya cuce mu, ya cuce Haule, ya zalunci Mairo, ya danƙara wa Haule sakin wulaƙanci a gabanmu har sau uku, yadda tana shan mama a cinye ta, ya tsige ta daga cinyata, ya ƙwace yarinyar nan, yadda tana ihu uwa tana kuka ya fice da ita. Modibbo ya san ba zai iya kula da yarinyar nan ba, ai da sai ya bar mana ita. Ƙememe ya ƙi bar mana ita, ya je suka haɗu shi da matarsa suka gasa mana ita, suka yi mata horon yunwa. Yarinya idan aka ɗora ta fo tun asuba sai ta kai 10 na safe a kai babu wanda ya saurare ta, sai idan ta gaji da zama yarinyar ta sauka daga kan fo ɗin ta cinye kashin da ta yi. Ƙasa da kashin kaji da ruwan shan kaji na kasko shine abin shanta. Kullum Haule ba ta iya shan kokonta ko ɗumamen tuwonta, sai dai ta zuba a leda ta ɓoye a mayafi. Ina kallon ta tafi ce da shi ta je ta gyara ‘yarta ta ba ta abinci ta ci sannan ta ajiye ta taho. A haka Modibbo da matarsa suka tozarta Haule, suka hankaɗo ta ƙofar gida suna yi mata ihun kwartuwa, suka sa yara suka tire ta, gungun Fulani matansu da mazansu da suka zo wucewa suka rinƙe mata tofin Allah tsine. A lokacin baffan Haule fushi ya aura mata wani mutum, yanzu tana gidan wannan mutumin, ta kasa kwantar da hankalinta saboda halin da ta san ‘yarta tana ciki. Gwaggon Modibbo ta fashe da kuka ta ce, Modibbo ka cuce ni, ka rasa wanda za ka yi wannan izaya sai ‘yarka ta cikin ka ƙwaya ɗaya ta. Ya ce, wallahi gwaggo ba ni ba ne, laifin matata ne. Au, kai har ka fi son matarka akan yadda ka haifa? Mata za ka iya canza wata ɗafa. To Allah wadaran wannan mata taka da ta saka ka tozarta ‘yarka, wannan ba matar rufin asiri ba ce, tunda ta iya sa ka tozarta zuriyarka. Yarinya mai mutunci ka iya dankara mata saki har uku don za ka yi aure? Ya ce, wallahi ban san sanda na saki matata ba, duk abubuwan da suka faru haka nake gani kamar a mafarki. Sharrin shaiɗan ne da na zuciya, amma na yi mamakin rabuwata da Haule, ban san na yi ba, ban san na aikata ba, ban san sanda hakan ta faru ba, Allah shi ne shaidata. Lokacin da labari ya sami Haule na rashin lafiyar ‘yarta Mairo da dalilin da ya sa ta ciwon, ta sha kuka sosai. Tana so ta zo ta duba ta, ta ga jikinta, sai ta kasa fita, tana jira mijin ya zo ta gaya masa. Duk da dai duk inda suka so zuwa suna ɗaukan mayafinsu ne su fita, amma ta tsaya jiran ya zo ta tambaye shi ta je, don tana ƙishirwar son ta ga ‘yarta. Kullum da tunaninta take kwana take wuni, tana so ta je ta ga yadda take, ta ga kuma yadda ta koma. Magidan nata ya shigo yana ta sallama bata ji ba, sai da ya zungure ta ya ce, to sarkin 'yan tunani, kin tafi tunanin naki ne?
Ke kenan cikin tunani, kin rabu da mutum har kin sake aure amma baki rabu da tunaninsa ba. Bata ce komai ba domin ta saba da wannan gori da yake mata, ita kuwa bai san ko kaɗan ba tunanin Modibbo a ranta, tunanin ta ‘yarta da take can ake gasa ta. Ta ce mai sanda zuwa. Ya amsa, ta yi masa shimfiɗa, ta kawo masa abincinsa a silva, ta ɗebo mai ruwan sanyi a tulu a kofin silba babba mai murfi, ta durƙusa ta ajiye masa, ta koma gefe ta zauna, ya ɗebi abincin yana ci. Bai dai fasa mitar ba. Ita dai ta yi tagumi ta zuba masa ido kawai tana kallonsa. Sai da ya gama ci ta zuba masa ruwa ya wanke hannunsa, sannan ta ce masa, don Allah zan je asibitin cikin gari dubiya. Ya ce, wa za ki je kuma ki duba, wa aka kwantar? Ta ce, ita ta guri na. Ya ce, oho, ki ce min za ki je gurin uban ‘yar taki. Duk tunanin nasa da kike yi bai ishe ki ba, yau har ta kai sai kin taka kafa da kafa kin je inda yake? Ta ce, yarinya fa na ce maka zan je na dubo, an kwantar da ita a asibitin cikin gari. Ya ce, to na ce ba za ki je ba, wallahi ba za ki ba, bare ki je ki kulafucin wanda kike son gani, ba za ki ba, na ƙi na baki ki je ɗin. Duk fa abin da kike yi ina sane da ki, kuma ina kula da duk wani zukudin da kike yi kina tunanin tsohon mijinki. Ta ce, dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri ka ƙyale ni na je na gano jikin yarinyar nan, an ce ko motsi ba ta yi, ka taimaka min na je na ganta ko da yau ɗaya ne zai zamo ƙarshen ganina da ita, tunda mutumin da aka ce ko motsi baya yi, ai kaga ko da yaushe za ta iya mutuwa. Ya ce, to sai ki ga min wanda zai ta zama ba zai mutu ba, ke wallahi ba za ki je ba, ki gama duk wani zagaye-zagayenki da kwane-kwanenki babu inda za ki. Ta ce, to shi kenan, ai Ubangiji da ya halicce ta ya bani ita, ai ya fi ni son ta, idan ta mutu Allah ya sa ta shiga kabarinta a sa'a, idan da sauran shan ruwanta a duniya Allah ya sauwaƙe mata ya ba ta lafiya ya tashi kafaɗarta. Ya ce, kuma dai ya rage naki, amma zuwa dai babu inda zaki. Ta ce, ai magana ta wuce, addu'ar da na yi mata ta fi zuwan nawa amfani. Ta tashi ta yi shige wata ɗaki. Bakin ciki ya ishe ta, ba ta da abin yi sai kuka. Shi kuwa takalmansa ya saka ya fice yana ‘yan surutunsa. Kyayi da yake gama, zuwa ne dai ba za ki ba, bare ki ga sakarar mijin naki na ba. Idan ke sakar ya ce baki san ciwon kanki ba, ai ni ba sakare ba ne. Ehe. Shi kaɗai dai ta surutunsa, baiwar Allah kuwa tana ɗaki ta gama kukanta babu mai rarrashinta, ta rarrashi kanta don kanta ta yi shiru. A asibiti kuwa Mairo tana samun sauƙi, kwananta 6 a asibitin gwaggon Haule ce a gurinta da gwaggon Modibbo. Shi ma Modibbon a nan yake wuni sai magariba yake komawa gida. Hari bata taɓa marmarin ta zo ta duba Mairo ba, bare idan mai gidan ya dawo ta ce masa ya mai jiki. Ko kaɗan bata san wannan ba, sai dai idan ya dawo ta haushi da masifar ya tafi ya bata ya tare a gurin ‘yarsa, ita ya bata ita kaɗai. Uffan baya ce mata domin tara ta yake yi, ta gama fita daga ransa, ya tsane ta sakamakon sakacin riƙon da ta yi wa ‘yarsa da nuna halin ko in kula da ta yi masa. Yau ma yana shigowa gida ya ce mata, ina abinci na? Sai ta yi masa kallo sheƙeƙe ta ce, daga inda kake baka ci ba, to ni ban girka da kai ba. Ya ce, ke Hari, iskancinki ya ishe ni, kin yi wa ‘yata izaya da mugunta da ta kusa kai ta lahira, sannan ta kamu da ciwo a dalilinki, an kwantar da ita a asibiti ko sau ɗaya baki taɓa kare ki je ki dubo ta ba. Abinci na ne idan na kawo kayan girki sai dai ki dafa son ranki ki ci, ki aika gidanku, ni ko ba ni da rabo. ‘Yata da take kwance a asibiti ba za ki zuba ki kai musu ba, alhali kin san har da uwata a masu jinyata. Sai ku ta ce, to me ya dame ni? A wuyana suke a rataye da za a ce lallai sai na ba su abinci? Me yana da su? Ko su wasu na ne da sai na ba su abinci dole? Ya ce, ke Hari, na gaji da iskancinki. Sai ko ta tura ɗan kwali gaban goshi ta ce, to ka ɗauki mataki mana. Ya ce, ke Hari, ba fa tsoronki nake ji ba, zo ki fice min daga gida, na sake ki. Sai gabanta ya faɗi sosai domin bata taɓa zaton hakan ba, domin malaminta ya ce duk tsiyar da za ta aikata ba zai taɓa iya sakinta ba. To yau zancen Ya zama na ƙarya kenan. Ya daka mata tsawa, ko ba cewa na yake ban min gidana ba ne, kada na sake ganin ƙafarki a gidan nan ko a zagayen gidan nan. Ta dake ta ce, a ina gidan yake wannan kangon? Ya ce, oho dai jeki, na dai huta, na yadda ƙwallon mangoro na huta da kuda. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Jarabar Rayuwa wanda Hadiza Salisu Sharif ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai kuma a dakace mu a shiri na gaba. Kamin zuwan wani shirin, naku Ahmad Isa ke cewa Assalamu alaikum.